Masauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa ƙasashen Amurka da Burtaniya da Faransa da kuma Tarayyar Turai sun yi kira da a dakatar da buɗe wuta ta wucin gadi a Lebanon tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah. Gwamnatin Amurka ta tuhumi magajin garin birnin New York Eric Adams kan zargin aikata manyan laifuka. Idan muka koma yankin Gabas ta Tsakiya kuma, za a ji Isra'ila ta yi barazanar tura dakarunta zuwa kudancin Lebanon a wani shiri da take na fara kai hari ta ƙasa a wasu yankunan ƙasar. To kowane tasiri wannan barazana za ta yi kan rikicinta da ƙungiyar Hezbollah?
Wannan wani mataki ne na ƙara ci gaba da matsin lamba. Wasu suna ganin kamar barazana ce ake yi, amma kuma wasu suna ganin da gaske ne, kuma dukan alamun haka kamar tana iya faruwa. Abin da yake so shine ya zama ya kunna wa Hezbollah wuta tsakaninta da 'yan ƙasar Lebanon.
To a Najeriya, masu sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan shirin shugaba ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yi wa majalisar ministocinsa garan bawul, inda suke ganin akwai wasu ɓangarorin da ke buƙatar sake sabon lale.
Akwai fannonin da ya kamata a duba sosai, kamar sha'anin noma, mu samu ministocin da suke da wannan hazaƙan da wanda za su yi aiki, sha'anin tsaro, sha'anin tattalin arziki, ilimi da kuma kiwon lafiya.
To za kuma mu je jihar Kano, Najeriya, inda hukumomin lafiya ke cewa mutum 33 ne suka rasa rayukansu sakamakon barkewar cutar kwalara a wasu yankuna. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Faransa da Amurka na jagorantar wani yunkurin tabbatar da tsagaita wuta na kwana 21 a cikin gaggawa a kudancin Lebanon. Shugaba Macron ya ce tsagaita wuta na wucin gadi zai ba da damar amfani da diplomasiya wurin warware rikicin da ke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah.
Y avoir de guerre au Liban. C'est pourquoi nous appelons
Ya ce bai kamata a yi yaƙi a Lebanon ba, shi yasa muke kira ga Isra'ila da ta dakatar da ayyukan da take gudanarwa a Lebanon, ita kuma Hezbollah ta daina harba makamai masu linzami cikin Isra'ila. Jakadan Isra'ila Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Isra'ila ba ta son barkewar yaƙi, amma ba za ta naɗe hannunta tana ta ƙin komai ba bayan da aka kai wa yankinta na arewa hari. Kafofin yaɗa labarai a Amurka sun rawaito cewa ana tuhumar magajin garin birnin New York Eric Adams kan zargin aikata manyan laifuka.
The indictment comes a little less than a year after US federal
Wakilin BBC ya ce zargin na zuwa ne ƙasa da shekara guda bayan da jami'an gwamnatin Amurka suka karɓe wayoyin salulan Eric Adams a wani lokacin da ya bar wani taro a Manhattan tare da kai sama mai gidan babban mai tarawa magajin garin kuɗaɗen siyasa. A wata sanarwa da ya fitar a daren jiya Laraba, Eric Adams ya musanta duk zargin da ake masa tare da cewa zai kare kansa har iya inda ƙarfinsa ya ƙare. Majalisar Dokokin Amurka ta zartar da wani kudirin doka na wucin gadi da zai hana da zai kuma dakatar da gudanar da al'amuran gwamnati, duk da ɗimbin 'yan jam'iyyar Republican a majalisar wakilai sun kada ƙuri'an nuna ƙin rashin amincewa da ƙudirin, inda ya gaza cimma buƙatar rage yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa. Ƙudirin da wanda ya samu goyon bayan jam'iyyun biyu zai samar da kuɗaɗen gudanar da gwamnati har zuwa ƙarshen watan Disamban bana. Har ila yau kuma zai ba da ƙarin sama da dala miliyan 230 ga hukumar tsaron shugaban ƙasa sakamakon yunkurin kisan da aka yi wa Donald Trump har sau biyu. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Taiwan ta ce an hangi jiragen ruwan China guda takwas da sama da jiragen sama guda 40 suna shawagi a kusa da tsibirin cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Har yanzu dai China bata mai da wani martani ba yayin da take ci gaba da ikirarin iko da tsibirin na Taiwan. A baya bayan nan dai China ta ƙara ƙaimi wurin gudanar da ayyukan soji a kewayen ƙasar Japan. A makon da ya gabata wasu jiragen ruwan yaƙi na China sun ratsa tsakanin tsibiran Japan masu nisa da ke kusa da Taiwan, lamarin da ya fusatar da gwamnatin ƙasar ta Japan. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta kwatanta tsare-tsarenta na tattalin arziki da na abokin takararta Donald Trump, wanda ta ce yana tallafawa masu arziki. Da take jawabi a jihar Pennsylvania, Ms. Harris ta yi alƙawarin farfado da sassan tattalin arziki da su ba da tallafin haraji ga masu kere-kere na cikin gida don inganta masana'antun da ake da su.
You see, for Donald Trump, our economy works best if it works.
Ta ce, kunga, a ganin Donald Trump, tattalin arzikinmu ya inganta ne idan har zai yi aiki ga waɗanda suka mallaki manyan gine-gine, ba waɗanda suka yi aikin gina su ba.
Ba kuma waɗanda ke haɗa musu kayan lantarki ba, kuma ba masu shara da goge su ba. To ni ina wa tattalin arziki wani kallo na daban. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu soma ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasashe da ke kawance da juna da suka hada da Amurka da Burtaniya da Faransa da kuma Tarayyar Turai suka yi kira da dakatar da buɗe wuta ta wucin gadi a Lebanon bayan da rikici ya rincaɓe tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah. Ƙawayen da sun gabatar da shawarar ne yayin da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ke gargaɗin cewa rikicin na neman zunguro sama da kara. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Ƙawaye masu ƙarfin faɗa a ji da suka ƙunshi mambobi 12 sun bayar da shawarar dakatar da buɗe wutar ne nan take tsawon kwana 21 domin samar da damar diflomasiya don a samu sasanta rikicin da kuma dakatar da buɗe wuta a yaƙin Gaza. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar, sun ce ɗauki ba daɗin da ake abu ne da ba za a lamunta da shi ba a cewar su, kuma abu ne da ka iya jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin rikici, wanda hakan ba abin da al'ummar Isra'ila ko Lebanon za su so ba ne. Kafin fitar da sanarwar, ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya gaya wa taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ƙasarsa da Amurka na aiki tare don cimma dakatar da buɗe wutar domin samun cimma babbar yarjejeniya.
La guerre n'est pas inéluctable. Une solution diplomatique est possible.
Ya ce, yaƙi bai zama dole ba, za a iya cimma mafita ta diflomasiyya.
Ces derniers jours, nous avons travaillé avec nos partenaires américains à une plateforme de cessez-le-feu temporaire de 21 jours
A kwanakin nan muna aiki tare da abokanmu Amurkawa kan dakatar da buɗe wuta ta wucin gadi don samun tattaunawa.
pour permettre les négociations.
Tun da farko dai babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci da a dakatar da buɗe wuta nan take, yana mai cewa al'amura sun rincaɓe. Prime Minister Lebanon Najib Mikati ya ce ƙasarsa na fuskantar tsabagen keta haddin 'yancinta da kuma haƙƙin ɗan adam daga abubuwan da abokan gabarsu Isra'ila ke yi. Shi ma da yake magana tun da farko, jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ce abin a yaba ne yadda ake ƙoƙarin diflomasiya na ganin rikicin bai faɗaɗa ba, amma kuma ya ce za su yi amfani da duk wata dama da suke da ita bisa tanadin dokokin duniya don cimma manufarsu.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. To har ila yau dai muna kan batun rikicin Isra'ila da Hezbollah, inda lamari ya daɗa kamari tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da wani mummunan harin jiragen sama da ya janyo mutuwar sama da mutane 600 a Lebanon. Lamarin da ya sa ƙungiyar Hezbollah ta harba ɗaruruwan rokoki zuwa Isra'ila, ciki har da harin da ta kai a jiya na makami mai linzami kan shalkwatar hukumar leƙen asirin Isra'ila wato Mossad a birnin Tel Aviv, wani abin da ba a taɓa gani ba a tarihi. A gefe guda kuma akwai yiwuwar Isra'ila ta tura dakarunta zuwa kudancin Lebanon don kai hari ta ƙasa. To game da wannan batu na tattauna da Muhammad Kaddam Sadiq, mai sharhi kan ƙasashen Gabas ta Tsakiya wanda ke zaune a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
To abu ne wanda dama ba sabon abu ba ne, amma abin da ya mai da shi wannan tsamarin a wannan lokacin shine tun farkon fara yaƙin Gaza da ita Hezbollah ta fara harba rokoki kan ƙasar Isra'ila, haka ya tilasta wa gwamnatin Isra'ila kwashe Yahudawa da suke wannan yankin wajen mutum 70,000 da ake magana, ta canja musu matsuguni zuwa cikin ƙasar Isra'ila. To an ɗauka abu ba daɗewa zai ba, yanzu kusan shekara. To wannan ya zama wata hanya ta matsin lamba a siyasance ga shi shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda shi kuma ya sha alwashin sai ya dawo da su wannan garuruwan nasu. Haka kuma dole, kamar yadda ya faɗa, inda zai dawo da su to sai ya ga bayan ƙarfin Hezbollah na harba makamai kan wayannan garuruwan, kuma ya tabbatar da ya matsar da ita daga inda take a kudancin Lebanon zuwa wani tsallaken kogin Latina. To a wannan karan kuma, kamar yadda ba a saba ba, shine a mai da hankali da ya yi wajen kisan shugabannin Hezbollah a cikin 'yan watannin nan. Don kamar yadda bayanai suka tabbatar, a cikin 'yan watannin nan yanzu kusan ajin farko na shugabannin Hezbollah gaba ɗaya ya share su. To wannan shine ake ganin cewa abin ya wuce yadda aka saba tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma har ake ganin ɗarɗar ɗin kada ya kai ga ɓarkewar yaƙin da ya fi haka girma.
To dangane da wannan yunkuri dama da kai magana na cewa yana so ya kore Hezbollah su koma can wani ɓangare na daban. Ana raɗe ɗin cewa Isra'ilan za ta tura dakarunta don kai hari ta ƙasa. Me hakan zai iya haifarwa?
E, dama wannan wani mataki ne na ƙara ci gaba da matsin lamba. Wasu suna ganin kamar barazana ce ake yi, amma kuma wasu suna ganin da gaske ne, kuma dukan alamun haka kamar tana iya faruwa. Abin da yake so shine ya zama Ya kamar a ce kunna wa Hezbollah wuta tsakaninta da 'yan ƙasar Lebanon, cewa yanzu ga al'umma ƙasar Lebanon wajen dubu ɗaruruwa yanzu an tilasta musu yin hijira, sun bar ɓangarorin da suke a kudancin Lebanon sun fantsama cikin ƙasar. Abin da yake so ya zama fantsama da al'umma suka yi, to shi ma ya zama wannan wani mataki ne na matsin lamba akan ita ƙungiyar Hezbollah, tunda mutane sun shiga cikin kaka na kayi da sauransu.
To har yanzu dai wannan kai komo ya jawo wasu suna fargaban cewa rikicin yana iya rikidewa ya zama wani tashin hankali ko kuma yaƙi sosai da zai shafi yankin baki ɗaya. To a halin da ake ciki yanzu yadda abubuwa suke tafiya, akwai yiwuwar hakan?
Ba na ganin za ta yiwu gaskiya, saboda akwai sharaɗi guda ɗaya wanda zai iya sa haka ta yiwu. Idan Iran za ta iya tunkarar Isra'ila da yaƙi na gaba gaɗi domin ta kare Hezbollah, to wannan ne zai iya kai ga barazanar ya barke a yankin. Amma a zahiri Iran ba za ta yi ba, kuma shine kaɗai zai iya kaiwa ga irin watan barazanar.
Muhammad Kaddam Sadiq kenan mai sharhi kan al'amuran ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda masu sharhi kan lamuran yau da kullum a ƙasar suka fara tsokaci kan matakan gwamnatin, wato matakin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na yin garan bawul a majalisar ministocinsa. Fadar shugaban ƙasar da ta tabbatar wa BBC cewa za a sauke wasu ministocin da kuma sauya wasu ma'aikatu, domin bayan shafe sama da shekara guda a yanzu an san waɗanda za su iya da wanda ba za su iya ba. Dangane da wannan batu, Imam Saleh ya tattauna da Dr. Kole Shatima mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya.
Abu ne wanda na san mutanen Najeriya tun ba yau ba suna ta dokin cewa wannan abin zai faru. Kamun ludayin wayansu ministoci ɗin suna nuna kamar cewa ba su iya aikin ba. Haka kuma ana ga cewa ministocin ma sun yi yawa, kuma ba wani aiki ake ga cewa suna yi ba, kawai kamar fasinja ne a cikin gwamnati ɗin. To shi yasa muke fatan cewa wannan canjin da ake cewa za a yi ɗin ya zama canji ne wanda zai kawo wa ƙasa alheri, kuma mutane da talakawa za su ji daɗinsa.
Yanzu kamar idan shi shugaban ƙasa zai nemi shawararka a matsayinka na masani Dr. Kole Shatima, waɗanne ɓangarori ko ma'aikatu kake ganin ya kamata a ce an taɓa?
Ni nake ga cewa akwai fannonin da ya kamata a duba sosai, kamar maganan sha'anin noma. Mun san cewa noma babban abu ne a Najeriya. Mu samu ministocin da suke da wannan hazaƙan da wanda za su yi aiki a sha'anin tsaro. Na farko ma dai mutane da yawa suna mamakin cewa ministoci guda biyu duka 'yan arewa ne, kuma a arewa ɗin ma suna da sun zo daga arewa maso yamma, duka su ministocin guda biyu duka daga nan suka zo. Kuma mun ga cewa dai ba a samu wani canji ba na kirki tun da suka zo wayannan ministocin guda biyu ɗin. Ya kamata a duba su a ga cewa shin wayannan mutanen sun iya aiki ko kuma kawai dai an ba su aiki ne haka. A sha'anin tattalin arziki, ilimi da kuma kiwon lafiya.
To kamar me za a ce ya sa gwamnati take so ta yi wannan sauyi kenan, gazawa ko dai wani abu ne da ƙila ya kamata a yi?
To ina ga cewa tun ba yau ba ya kamata a yi, domin kuwa mutane da yawa sun ƙosa cewa an samu canjin gwamnati amma ba a ga wani alherinsa ba. Fatan da da ake shine cewa watakila wannan hazaƙan da aka samu a Lagos ɗin da za a kawo su nan Abuja. Amma dai har yanzu mutane ba su ga cewa akwai wani abun da aka kawo aka nuna cewa 'yan Lagos ɗin sun fi iyawa ba. Su wanda suke mulki ɗin ba san zafin da talakawa suke ji ba.
Wasu na ganin cewa ba safai aka fiye samun irin wannan ba a baya. An yi gwamnatocin da sai ka ga ministoci ma sun shafe shekara 4, wasu ma su ƙara komawa su yi 8 ba tare da an duba irin ƙoƙarin da suke, watakila an sauya su ko kuma an mai da su wasu ɓangarorin ba.
To na farko ka san shi shugaba Ahmed Tinubu shi ya gaya mana duka 'yan Najeriya cewa shi ne ya nemi wannan aiki ɗin. Ba wani aiki ba ne wanda dole aka ɗora masa nauyinsa ba. Kuma wannan abun dama ya ta nema ya ta nema an bashi ɗin, in kuma bai aiki ɗin ba kaga cewa zai zama cewa kamar ya kasa kenan.
Dr. Kole Shatima kenan mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Zaɓen gwamnan da aka yi a jihar Edo ya bar baya da ƙura, inda masu sa ido da kuma jam'iyyun adawa na PDP da LP ke zargin an yi aringizon ƙuri'u.
To INEC ma bata yarda da na'urar da ta sa ba, saboda duk aikin da take ba akan na'ura ba ne.
Result da aka yi finally aka yi declaring wannan mutum da shi ba shine result da yake kan na'urar INEC ba ma.
Kuma shi akwai IReV portal na INEC din, shi din ma duk an tura masa sakamako akan lokaci. Sai dai an samu akasi tsakanin abin da aka tura IReV portal din da abin da kuma aka bayyana ma jama'a kan shine sakamakon zaɓen.
Sai dai jam'iyyar APC da ta yi nasara tana san barka.
Muna cikin farin ciki kuma wallahi ba zan iya fasata maka irin farin cikin da nake ciki yau ba. Za mu yanka shanu da raguna, muna celebration sosai.
Ko ya kuke ganin zaɓen ya gudana? Shin INEC ta taka rawar gani wajen gudanar da zaɓen? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To madalla, domin shiga wannan shiri sai wanda za mu kawo muku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da takaitaccen ra'ayinku a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko a cikin shirin dai kun ji cewa Faransa da Amurka na jagoranta wani yunkurin tabbatar da tsagaita wuta na kwana 21.